Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Zainab ta farka ƙarfe 2:30, ta alwala, ta fara gabatar da sallah da kuma addu'o'i cike da imani da ikilasi. Zafafan hawaye mabambanta na sauka daga idanuwanta. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari, hawaye ne ke sauka daga idanuwan Mama ɗaya bayan ɗaya. Ta buɗe saƙon message da Zainab ta aiko. Sababbin hawaye na kuma zubo mata. Ta san kowane bawa da irin ƙaddararsa. Bata san wata rana za ta shiga irin wannan yanayi ba. Gaskiya ita musulma ce, ta yi imani da ƙaddara. Mai kyau ko mara kyau, wani abu yana faruwa da kai, halin da take ciki na ɗaya daga cikin ƙaddararta. A gidan ɗanta ake mata wannan cin kashin. Shigowar Karima ya sa ta saurin goge hawaye. Ta ci gaba da soya miyar da take yi, wacce ta sha kajin Hausa. Ƙamshin girkin ya mamaye gidan gaba ɗaya. Sai ya haɗu da ƙamshin turaren wuta ya ba da wani ƙamshi mai daɗi. Hajiya Ramatu mahaifiyar Karima ce za ta kawo mata ziyara. Gidan tamkar sallah haka ya kasance saboda ɗoki da kuma murna, sai da aka jera mata abinci kala-kala da snack iri-iri. Riƙe baki mama ta, hawaye na zubo mata. Ina ma haka Kabir yake mata tamkar yadda Karima ke wa mahaifiyarta. Ina ma haka Kabir ke girmama ta kamar yadda Karima ke girmama mahaifiyarta. Ina ma haka Kabir ke son ta kamar yadda Karima ke son mahaifiyarta. Ga mamakinta sai ta ga tamkar Kabir ɗin ya farar ƙafa akan zuwa Hajiya Ramatu. Tun safe aka kunna janareto yayi ta hidima, ko ofis bai samu zuwa ba. Bayan an kammala komai, suka kwalliya ta gani ta faɗa, suka kame a falon suna jiran isowarta. Ɗaki ta koma jiki ba ƙwari, ga muguwar gajiyar aikin da ta sha. Sai ta gasa jikinta da ruwan zafi sannan ta fara jin dama-dama. Kwanciya ta, hawaye masu ɗumi na sauko mata, a haka wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Sai da ta yi nisa cikin bacci sannan Karima ta shigo da plate ɗin abinci ta jefo shi. Ikon Allah ne ya sa abincin bai kife ba. A hankali mama ta buɗe idanuwa ta ja abincin, kasancewar yunwar da take ci ba ta wasa ba ce. Ragowar abincin da suka ci ne ta kawo mata har da taunannun ƙashi. Wani irin gunjin kuka ne ya kubce mata, tana tunanin wani irin ƙasƙanci ne wannan. A falo ya tarar da Goggo ta haɗa rai tamkar hadarin gabas. Sai ya zauna a kusa da ita ya ce, "Ina kwana?" Ta ce, "Da ban kwana ba za ka gani, ko da yake na san haka uwarka za ta so. Dan isa a ce har rana ta fito ba a kawo min abin kari ba, a gidan ɗana ake min horon yunwa." Murmushi Hakim ya ce, "Kin fiye ci wallahi, kullum da yunwa kike tashi." Sallamar Ammi ce ta sa Goggo kallon ƙofar. Tray ne babba ta ajiye tana faɗin, "Barka da safiya, fatan kin tashi lafiya." Can ƙasan maƙoshi Goggo ta ce, "Lafiya lau," tare da kawar da dubanta daga kan Ammi. Hakan bai ma Ammi daɗi ba domin tana iya bakin ƙoƙarinta wurin kula da kuma kyautatawa. Goggo ta ce, "Yi haƙuri, yau an samu jinkiri. Gas ɗin ne ya ƙare, sai da aka siyo wani." Sai a lokacin Goggo ta kalli Ammi, wanda hakan ya bani damar shaida siffofinta. Ammi Shuwa Arab ce ta asali, fara ce sosai irin farin da ke dishe ma mutum ido. Ga kyau da Allah ya bata na gani na faɗa. Sanye take da wani navy blue hijab, ɗaya daga cikin dogayen hannunta yana saƙale a cikin hijabin. Ta kalli Hakim sannan ta amsa gaisuwarsa tana kuma faɗin, "Goggo, fatan ba wata matsala." Kallon da Goggo take mata yasa take tunanin ko da akwai wani abu, kamar tana son gano wani abu. Ga mamakin ta Goggo ta ce, "Ai kin fi kowa sanin matsalata, ke da matar Yusuf ku ne matsalata, kuma zan yi maganin ku." Ta ci gaba, "Ki daina murna saboda kin ci 'yar ƙaramar nasara wurin hana Muktar ƙara aure. Ina so ki rubuta ki ajiye, ko bayan shekara 100 sai ya miki kishiya. Ko da bokayen Maiduguri dangin ku ne. Da ayar Allah na dogara, kuma ita ce za ta yi min maganin ki." Hawaye na zubowa Ammi ta ce, "Ban taɓa hana Muktar ƙara aure ba. Sannan ban taɓa hana shi aikata abin da kike so ba. Sannan ban taɓa taka zuwa wurin wani ba domin asiri. Rashin fahimta ce Goggo. Ki daure ki fahimce ni." Buɗe flask ta yi, a maimakon ta bata amsa ta fara cin abinci tana faɗin, "Asirinki ba zai yi tasiri a kaina ba. Haka za ki gaji da barbaɗe-barbaɗenki da kuma asarar kuɗin ɗana." Fita Ammi ta daga ɗakin ta koma part ɗinsu, zuciyarta far da damuwa. Ta rasa me ta tare wa Goggo a rayuwa. Hajiya Mairo shine sunan Goggo na asali. Bafulatanar Yola ce ciki da bai. Ta yi aure tana shekara 16. Daga tushenta kuma mahaifinta wato Yola, Alhaji Mahmud Modibo shine mijinta, wanda Allah ya azurta su da 'ya'ya biyar kafin ya kwanta dama. Yanzu sai tarihi. Alhaji Muktar shine babban ɗansu, miji ga Ammi, uba ga Hakim, Nuran da Asal. Sai Hajiya Maryama, uwa ga Nusaiba, Khalifa da kuma Abbas. Sai Yusuf, uba ga Sultana da kuma Amal. Ahmadu ne autanta a maza, shi yasa take masa so na ban mamaki. Soyayyar da ta yi na so har kan Zainab Da kuma 'ya'yansu. Salma ita ce autarta budurwa wadda take hannun ƙanin mahaifinsu a Yola. A bedroom ta iske Baban Hakim ya gama shirinsa na zuwa kasuwa. Ta zauna gefen gado tana faɗin, "Abban Hakim, ina da magana mai mahimmanci wacce nake so mu tattauna kafin ka fita." Tunda ta shigo ɗakin ya lura da canzawar yanayinta, magana da ta yi tabbatar masa wani abu Goggo ta yi mata. Zama ya yi a kusa da ita tare da sanya hannu ya rungume ta yana shaƙar ƙamshinta na Arabian oils da kuma haɗaɗɗen turaren wuta. Hakan ya sa shi lumshe idanuwa yana faɗin, "Ina jin ki." Ta ce, "Don Allah alfarma nake nema a wurinka, kada ka ce a'a, domin rashin amincewarka tamkar kisa ne ba tare da ɗigon jini ba." Cike da mamaki ya ce, "Kisa?" Ta gyaɗa kai a hankali sannan ce, "Don Allah ka ƙara aure, ka taimake ni ka wanke ni daga ɗaurin zato da Goggo ta yi min, ka ƙara aure domin ka tabbatar mata da bana bin bokaye, da Allah na dogara, domin shi ke da ikon komai." Ƙara matse ta yi a jikinsa yana jin zafin maganganunta, bai da buri da kuma niyyar ƙara aure. Ɗora bakinsa ya a saman kunnenta ya ce, "Ba zan iya miki kishiya ba, ba zan iya haɗa son da nake miki da wata ba, sannan ba zan iya adalci a tsakaninku ba. Ko kina so ranar gobe ƙiyama na tashi da ɓarin jiki ɗaya shanyayye?" Har ga Allah, har kuma cikin zuciyarta ta san daurewa kawai take yi domin musanta zargin Goggo a kanta. Tana ganin idan ya ƙara auren Goggo za ta sakar mata mara ta yi fitsari. Murya can ƙasa ta za ka iya, domin kai adali ne mai tabbatar da adalci a dukkanin lamuranka. Zan taya ka sannan kuma zan koya maka yadda za ka so wata, ka ƙaunace ta, ku yi zaman aure kamar yadda muka yi. Na daɗe da koya kaina dauriya na yi sharing ɗinka da wata a rayuwata. A lokaci ɗaya ya sauke ta daga riƙon da ya mata yana mamakin furucinta. Wasu gumi masu zafi suna zubo masa ya ce, "Ina matuƙar ganin girman ki Maryam, babu abin da ba zan iya miki a rayuwa ba, amma wannan alfarmar taki ta yi min tsauri da yawa. Ba zan iya haɗa soyayyarki da wata ba, tun farkon haɗuwar mu har zuwa auren mu, zuwa yanzu da Allah ya albarkace mu da yara uku. Ban ƙara kallon wata mace a siffar soyayya ba. You are my one and true love, Ummu Hakim." Ya ƙarasa magana yana riƙo hannuwanta wanda ya sha maroon ɗin lalle. Cike da burgewa ke kallon hannun yana murza a hankali ya ce, yana jiran amsarta. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi tana kallon fuskar mijinta cike da tsantsar son shi. Tana ƙaunar mijinta ƙauna mai cike da girmamawa, mutuntawa da kuma darajawa. Za ta so su ci gaba da gina rayuwarsu kamar yadda suka faru. Sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne. Dole ta daure ta kuma jajirce domin ganin ta musanta zargin da Goggo ke mata a cikin kowane daƙiƙa na rana. Haƙƙinta ne ta zama abin da zai gyara tsakaninta da uwar mijinta da kuma tsakanin mijinta da mahaifiyarsa. Za ta yi hakan ne domin wanzuwar farin ciki a cikin rayuwarsu. Murya na rawa ta ce, "Abu Hakim, ka san menene burina?" Kallon ta na wani lokaci sannan ya ce, "Ni ne burinki Ummu Hakim. Kasancewa ta mijinki shine burinki na biyu. Mu kasance tare har ƙarshen rayuwarmu shine burinki na uku." Ɗaga kai ta hawaye masu zafi na zuba mata ce, "Haƙiƙa bani da burin da ya wuce kasancewa tare da kai Abu Hakim. Saboda tsananin son da nake maka wanda a kullum yake ƙaruwa. Zan gyara tsakanina da Goggo da kuma gyara tsakaninku shine burina, kuma ina fata za ka fahimce ni." Lumshe idanu ya kasa cewa komai, zuciyarsa na lugudan daka, ya tabbatar da ta gama yanke hukuncinta domin ya san matar shi farin sani, ya san tsananin kishinta. Abin da zai sa ta yanke wannan hukuncin ba ƙarami ba ne. Ya san takura Goggo ce ta jawo hakan. Ya ce, "Ba dole sai da kanki za ki kance ɗaurin zato da Goggo ta miki ba. Ki bar wa lokaci damarsa domin ya warware komai ta hanyar da ba mu yi tunani ba. Amma dole sai kin yi haƙuri kin kuma jajirce don baka zuwa matakin nasara ba tare da haƙuri ba. Na san kin yi iya bakin ƙoƙarinki, Allah ya baki lada." Janye jikinta ta tsugunna akan gwiwarta. Hawaye masu tsananin zafi da sauri na zubo mata ta ce, "Dan Allah Abu Hakim, ka yarda da ni. Na gaji da abubuwan da suke faruwa. Zuciyata na matuƙar buƙatar hutu. Kai ne kaɗai ke da ikon share min hawaye. Kar ka zuba min ƙasa a idanu." Sosai Ammi ta shayar da shi mamakin gaske. Wani irin yanayi ya tsinci kanshi wanda bai taɓa shiga irinsa ba ya ce, "Kada ki tirsasa ni yin abin da ban yi niyya ba. Don haka mu bar maganar nan, bani son ki ƙara yin ta." Ya ci gaba, "Ba zan gaji da baki haƙuri akan abin da Goggo ke miki ba, amma ya zama dole na faɗa miki wani abu da baki sani ba. Ba don komai Goggo ke son na ƙara aure ba, sai don ta musguna miki. Sannan ƙarin aure na ba zai sa ta so ki ba, don haka na kashe maganar nan, bana son ƙara jin ta." Ɗago ta yi ta zauna a mazauninta na farko, idanuwansa ya tsarge da na jira kowa na saƙa abubuwa kala daban-daban. Shigowar Asal ce ta sa Ammi sauke ajiyar zuciya tana kallon yarinyar mai kama da babanta. Da gudu ta ƙarasa shiga cikin ɗakin tare da ɗanewa jikin babanta tana ƙyalƙyala dariya. Murmushi suka yi a lokaci ɗaya Ammi ta ce, "Ke da wa?" "Ni da Goggo," ta faɗa tana rufe fuskarta alamar kunya. Murmushi Ammi ta miƙe tana jin sanyi a ranta. Haƙiƙa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ta ga hakan kuma ta shaida domin Goggo ta isa zama misali a gare ta. Goggo ba ta son ta amma tana son 'ya'yanta sosai.
Sannan gaba ɗaya jikokinta na da special a cikin zuciyarta, tana tsananin son su da ƙaunar su. Zaune take a front seat na primary 3, ana mana social studies, amma gaba ɗaya hankalina baya a jikina. Ya karkata zuwa gidanmu wanda zai fi kyau na kira shi da sansanin yaƙi. Zuciyata cike da takaici da kuma baƙin cikin ƙarin auren da Baba zai yi. Ganin yadda Mama ta ɗaga hankalinta sosai, hawayen da nake ƙoƙarin dakatarwa suka yi nasarar zubo min, sai na kifa kaina akan desk ina sauke ajiyar zuciya. Wannan ita ce babban matsalata, matsalar iyayena. Matsalar su na taɓa ni yadda ba ta zato. Ƙawata Aida ce ta ɗora hannuwanta a gadon bayana, sannan ta ce, "Ki miƙe kada Malam Lawal ya ganki." Maganar da ta yi ya janyo hankalinsa zuwa gare mu. Da faɗa ya ce, "Sultana Yusuf." Jiki na rawa na ɗago ina kallon shi da dara-daran idanuwana. Ya ce, "Stand up." Miƙewa na jiki na rawa ya ce, "Me yake damun ki?" Kasa bashi amsa ne, hakan ya ƙara cin faɗansa ya gama. Ƙarfe 2 daidai aka tashe mu. Class ɗin su Amal na je na riƙo hannunta, sannan muka kama hanya zuwa gida. Tun daga tsakar gidan muke jin hayaniyar Mama, sai faɗa take yi. Zama muka yi a barandar gidan, hawaye na fita daga idanuwana. Bayan kimanin minti 10 ta fito tsakar gidan tana huci. Ganin mu ya ƙara ɓata mata rai. Da fushi take faɗin, "Dan ubanki, shine kika zauna a nan? Yanzu muka dawo." Na faɗa bakina na rawa. Tsaki ta shiga kicin, na saurin shiga falo inda Baba ke zaune. Ya dafa kanshi mai tsananin sara mishi. Yana da na sanin amincewa Goggo, domin shi kaɗai ya san tashin hankalin da yake ciki. Kallon mu da kuma kasancewar mu 'ya'yan shi ke saka shi murmushi a wannan lokaci. Ba tare da ya ce komai ba ya rungume mu lokaci ɗaya na sauke ajiyar zuciya masu nauyi. Kalamai ne suka yi masa nauyi sosai. Ya lamshe idanuwa yana jin ƙaunar mu na ratsa jininsa, jijiyarsa da kuma tsokarsa. Kiran da Mama ke min ya sa shi sakin hugging ɗin da ya min yana sakar min murmushi. Murmushi. Na tashi jiki ba ƙwari na tafi. A bakin ƙofar kicin ɗin na tsaya. Kallon da ta watsa min ya sa ni saurin saukar da ido na ƙasa. Jikina ya fara rawa alamar tsananin tsoro. Ta ce, "Me kike rawar jiki kamar kin ga dodo?" Shiru na ina matsa dogayen 'yan yatsuna. Jikina sanye da wasu dark blue skirt da white riga uniform. Dark blue turban ne saƙale da kaina, sai slipper da na saka. "Maza ki wanke uniform ɗinku ki yi wanke-wanke." Cewar Mama tana juya abinci cikin flask. Ko da ban tambaya ba na san lokacin Islamiyya ya shiga, kuma na san Mama ba za ta taɓa fahimta idan na dawo ba. Na san Mama ba ta taɓa fahimta idan na dawo na yi ba. Na koma ɗaki na cire uniform na haɗa da na Amal na fita a ɗakin. Kiran da Baba ya min ya sa na koma. Fuskarsa ɗaure ce, "Ba dai wanki zaki ba?" Na ce, "Shi zan yi." Da ɓacin rai ya fito ya tarar da Mama a ƙofar kicin ya ce, "Fi sabilillah, me yasa ba kya kyauta min a cikin gidan nan? Hakan bai tsaya a kaina ba ya gangaro har zuwa yaran mu. Baki san tazara mai ƙarfi ba ke creating ba tsakaninki da yaranki. Fatima, ki yayyafa wa zuciyarki ruwan sanyi. Ki zub da makaman yaƙin ki, ki tallafi rayuwar mu. Kada daga baya ki zo kina da na sani." Ya ci gaba da cewa, "Sanin kanki ne lokacin Islamiyya yayi, amma kika sa ta wanki." Da faɗa ce, "Ƙara ta kai maka kenan. Shine ka zo kana min ihu a kai saboda tsananin wulaƙanci. Idan baka so ta yi sai ka musu, babu wanda ya hana ka. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka zo min da maganar wanki." Ta ƙarasa tana galla min harara. Sabulun hannuna Baba ya karɓa ya ajiye a gefe, sannan ya shiga kicin ya zubo mana abinci. Ya kai mana har ɗaki. Fitowa ya wanke mana kayan mu tas. Yana shanyawa Mama ta fito ta ce, "Sai kuma wanke-wanke." Bata jira amsar shi ba, ta yi gaba abinta. Sai da ya yi wanke-wanken sannan ya fita yana jin zafin abin da Mama ke masa. Direct shagon abokinsa ya nufa domin ya masa iso gurin cousin ɗinsa mai suna Jamila. Ƙwarai da gaske ya yaba da hankalinta, nutsuwarta da kuma tarbiyyarta, sai dai hakan bai sa hankalinsa ya kwanta ba. Ɓangaren Nafisa, zaune yake a falon gaban shi da ƙaton plate ɗin abinci, shinkafa da miyar naman kasuwa, sai salad da ke gefen plate ɗin. Kallo ɗaya zaka masa ka san yana jin daɗin abinci. Murmushi Ammi ta ce, "Abu Hakim, wannan irin santi haka, kamar yau ka fara cin abinci na." Sai da ya loading na wasu sakanni sannan ya ce, "Ummu Hakim, me yasa komai naki na daban ne? Salon soyayyar ki daban ce, salon maganar ki daban ne, salon gayun ki daban ne, salon tafiyar ki da kuma girkin ki daban ne da sauran mata. Za ki yi mamakin yadda maza ke complain akan matansu. Da yawa yaran shaguna na kowa da irin ƙorafinsa." Ya ci gaba, "Wasu za ki ga ƙorafinsu na haƙiƙa ne, wasu kuma ba su da kaico. A nawa fahimtar, Hausawa sun yi gaskiya da suke cewa idan gida ya ɓace, laifin mai gida ne, sannan idan ya gyaru, hazaƙar mai gida ce." Zoɓon mai sanyi wanda ya sha haɗi na musamman ya kora, sannan ya ci gaba da faɗin, "A lokuta da dama yadda ka nuna ma mutum ya yi treating ɗinka haka zai yi. Idan ka nuna mace tsananin rauni akan yiwuwar raini da zai iya shigowa a cikin zamantakewar ku. Abin da Goggo ta kasa fahimta kenan, ba a gyara ɓarna da ɓarna. Shi yasa nake fargabar auren da Yusuf zai yi. Kin san halin Fatima, ta fi ƙarfin shi. Ta yaya zai wanzar da adalci a gidansa bayan Fatima ba za ta taɓa barin hakan ya faru ba? Duk da tana nuna bai isa ba, ya aka cika da ita, bare yanzu da zai ƙara aure. Don haka ina so gobe insha Allahu ki ɗauki Zainab ku je ku yi mata nasiha.
Mai ratsa jiki. Ita ma Zainab ɗin na fara fahimta akwai matsala mai girma a gidanta. Sai dai da sannu zan gane me ke faruwa. Murmushin jin daɗi Ammi ta ce, "Sakallahu bil janna Abu Hakim. Allah ya tabbatar da alkhairinsa a gare ka. Allah ya tsare gabanka da bayanka. Allah ka raba ka da mugun ji da mugun gani. Allah ya ƙara mana ƙaunar juna ya kuma ba mu juriyar ɗora yaranmu akan siraɗul mustaqim. Allah ya shiga al'amuran ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a cikin rayuwarmu." Runguma Ammi yana jin sabon santa na shigarsa. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe, Ammi ta je gidan Zainab. Time ɗin Zainab na ɗaki ta zabga tagumi tana kallon Amadu yana taje sumar kansa wacce ta kwanta lif. Ta ce, "Ina da magana." Ya ɗan juyo yana duban ta ƙasa ƙasa sannan ya ce, "Ya aka yi? Ke dai kullum cikin magana da ƙorafi." Ta ɗan yi murmushin gefen baki sannan ta ce, "Alhamdulillah, ni nawa halin yana faɗuwa cikin kwanciyar hankali. Sannan bai zama illa ga kowa ba. Ƙorafi na akan rashin adalcinka ne da rashin kulawa da rayuwarmu ta ci gaba. Baka kyauta min Amadu. Abin da kai bai dace ba. Me yasa zaka mayar da fridge ba tare da sani na ba?" Ya ce, "Saboda na isa ne. Wannan kuma gidana ne. Abin da na yi niyya shi za a yi. Ka ji tsoron Allah, ba don komai aka bani firijin ba sai don na fita daga cikin wahalar da ka jefa ni a ciki. Na fara sana'a domin na tallafi rayuwata da kuma rayuwar 'ya'yana. Saboda na gama tabbatarwa da ba ma cikin lissafin rayuwarka gabaki ɗaya." Da faɗa ya ce, "Na mayar da firij saboda na isa da ke ne da gidana gaba ɗaya a ƙarƙashin iko na kuke. Dole a yi abin da nake so, ko kina so ko ba kya so. Makarantar ma ba za ki koma ba." Ya ɗaga labulen ɗakin da masifa ya fita. Daidaita tsayuwarsa ya ganin Ammi a tsaye, fuskar ta ɗauke da matuƙar mamaki. Ya yi murmushi kaɗan sannan ya ce, "Sannu da zuwa, ya mutan gidan?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, suna gaishe ku." Yana fita yake faɗin, "Sai an jima, ki gaida gida." Da kallon mamaki ta bi bayansa sannan ta shiga ɗakin Zainab. Lokacin ta haɗa kai da gwiwa tana kuka mai tsanani da kuma cin rai. Sallamar Ammi ce ta katse mata kukan. A sanye ta ɗago jajayen idanuwanta ta ɗora akan fuskar Ammi, wacce har yanzu bata gama fahimtar abin da ya faru ba. Da murmushin kafi kuka ciwo Zainab ta ce, "Sannu da zuwa Ammi." Ta ɗaure ta faɗa duk da Ammi ta fahimci tsananin raunin da ke tattare da ita. Kallon tsanaki take bin Zainab da shi ba tare da ta ce komai ba. Hakan yasa Zainab ta miƙe tare da zaunar da ita tana faɗin, "Barka da zuwa Ammi. Ya wurin su Goggo?" Share gaisuwar tai tana faɗin, "Zainab, me ke faruwa? Kin ga yadda kika rame kika baƙi kuwa? Baki da lafiya ne?" Ta ci gaba da tambayar. "Sannan faɗa min me na ji Ahmadu na yi?" A jiya zuciya mai nauyi Zainab ta sauke sannan ta ce, "Lafiya ƙalau Ammi. Kin san yadda halin rayuwa ke, ba kullum ba ne za ka tsinci kanka cikin farin ciki da annashuwa. A kowane lokaci muna cikin farin ciki ko kuma baƙin ciki, wasu kuma suna cikin wani yanayi. Abin da na sani shine dukkanin tsanani yana tare da sauƙi, kuma dukkan nisan jifa ƙasa zai sauko. Sannan addu'a garkuwa ce kuma makamin mumini. Na yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Sannan duk halin da mutum ya tsinci kansa a ciki akwai hikima haka. Sannan ƙaddara kundi ne mai ɗauke da shafuka daban-daban." Hannu Ammi ta ɗora akan bakin Zainab, hawaye na zubo mata. Tana matuƙar ganin girma da mutuncin Zainab mara misaltuwa. Yadda ta faɗa mata damuwarta ba tare da fitowa fili ba ya burge ta matuƙa. Hakan ya sa ta ɗauki alwashin kawo gyara a zamantakewarsu. Duk da ita ma ba perfect ba ce, tana da mistake, sannan ba gwana ba ce a fannin ilimin zamantakewa, amma za ta yi amfani da daidai nata ilimin domin kawo musu gyara a zuri'ar Gwaggo baki ɗaya da kuma damuwa. Haƙiƙa rayuwa gaba ɗayanta gwagwarmaya ce, kuma kowa da irin tasa. Ba za ka fahimci wacce tafi wata ba har sai ka tsinci kanka. Ba zan iya bambance wacce tafi wata ba, amma ki sani ba kai kaɗai bace a cikin matsala da damuwa. Fata na shine ki ci gaba da haƙuri, Allah yana sane da ke. Murmushi mai ƙayatarwa Zainab ta sannan ta ɗebo ma Ammi ruwa tana faɗin, "Me za a dafa miki?" Zaunar da Zainab ta a kusa da tana faɗin, "Wannan ma ya isa. Dama Abu Hakim ne ya ce mu je gidan Fatima mu yi mata nasiha." Da ɗan mamaki ta ce, "Nasiha?" Ammi ta ce, "Eh, kin san Yusuf ne zai ƙara aure." Warar ido Zainab ta ce, "Aure fa Ammi?" A sanye ta gyaɗa mata kai. Zainab na ci gaba da mamaki. Black abaya ta saka suka tafi gidanmu. Lokacin muna school, a tsakar gida suka tarar da mama ta rako baƙuwarta. Fuska a sake ta ce, "Yau a gari in ji maki baƙo." Dariya suka ga baki ɗaya tare da zama a inda mama ta yi musu masauki. Ammi ce ta fara faɗin, "Maman Sultana, mun miki shaidar haƙuri, amma dan Allah ki ƙara haƙuri. Babu macen da take son kishiya, sai dai ba yadda za ka yi. Haƙuri za ki ki karɓi komai yadda ya zo miki, kamar yadda muka miki kyakkyawar shaida haka za mu yi wa Yusuf. Insha Allahu zai kwatanta adalci tsakaninku. Fatanmu shine ki tsaya ki gina gidansa domin ku zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya." Dariya mai cike da zafi da kuma ciwo mama ta yi sanda Ammi ta gama magana. Ta mamaki suke kallon yadda mama ke faɗin, "Ai zaman lafiya ya ƙare a gidan nan tun da daɗewa. Tun lokacin da Gwaggo ta fara min katsalandan cikin rayuwar aurena, ta tsananta rayuwata a cikin gidan nan, ta sanya na zama mara haƙuri. Shine bata haƙura ba sai ta sa shi ƙara aure." Wani murmushi ta ci gaba da faɗin, "Ban yi alƙawarin kasancewar zaman lafiya ba, domin duk wanda ya taɓa ni dole na taɓa shi." Tana gama faɗin haka ta miƙe tana kallon su Ammi wanda suka yi suman zaune. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya da su ta hanyar da suke tafiya.
Suna hawa da tudu da kuma gangare. Rayuwa gaba ɗayanta za mu zauna ne zai mu saɓa haƙuri da kuma jajircewa. Da addu'a ne ya zamto makamin wasu daga cikinsu. Ita zuciya wata tsoka ce a jikin ɗan adam wacce idan ta gyaru to dukkan sauran jiki ya gyaru. Idan kuma ta ɓaci to dukkanin jiki ya ɓaci. Idan ka yi amfani da wannan magana, za ka iya cewa zuciya ce sarauniya ga baki ɗaya a jikin mutum, wacce kuma a wani lokuta da dama tana mulkinta ne akan son kai, musamman idan ka samu cewa shi mamallakin zuciya baya iya juya ta, ya sakar mata ragamar yin abin da take so. Shekara ɗaya da na ƙara cikin rayuwata, shekara ce wacce ta kafa babban jigo a cikin rayuwata wadda ba zan iya bada labarinta ba ba tare da na saka ta ba. Rayuwata a gidanmu ta wancan shekarar ta bambanta da ta yanzu. Sai dai alaƙar da ke tsakanina da mamata ta ƙara nisa kamar yadda sama ta yi ƙasa nisa. Hakan baya rasa nasaba da son da Anty Jamila ke yin tamkar ita ta tsugunna ta haife ni. Take mu'amalantar mu cike da ƙaunata, juriya, haƙuri da kuma kyautatawa. Tana taka tsantsan da duk abin da zai ɓata min rai. Ta mayar da ni shalele abar ƙaunarta a cikin kowace daƙiƙa ta rana. Wannan soyayya da take nuna min ya sa zuciyar Baba saukowa daga fushin da ya hau, ya ƙaunace ta cikin ƙanƙanin lokaci. Mama ta zama 'yar kallo. Wannan lamarin ne ya zamto mafari kuma tushen ƙaddarar rayuwata. Mistake ɗin mama da farko shine lokacin da take uwa, kana canzawa da kimanta abubuwa da baka gani ba, da lokacin da kake zama uwa, dole ne ka yi ƙoƙari ka inganta kowace rana. Ƙwaƙwalwarta ƙalau take, bari a ce larura ke hana ta bamu kulawa. Ita ba ma ta san cewa kuskure take aikatawa ba. A nazarinta da lissafinta, ko da yaushe ita ce a farko kafin ɗanta, shi yasa take gabatar da farin cikinta kafin ma na ɗanta. Kulawa wadda ke karkata zukata ga nuna tausayi da damuwa, kuma bayar da ita. Bata shiga tsananin mu ba. Wannan sakacin nata ne ya zama babban ƙalubale da kuma jarabawa a cikin rayuwarta. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade